Yau a labaran PMB za ku ji gwamnatin jihar Sokoto ta fayyace cewa ba mai alfarma sarkin musulmi ke da haƙƙin na ɗan hakimai a ƙarƙashin tsarin mulki na 1999 ba. Za ku ji mataimakin shugaban ƙasa Ibrahim Kashim Shettima ya yi wa al'ummar jihar Borno ta'aziyar rashin da aka samu sakamakon ƙunar baƙin waken da aka yi a Gwoza. Za ku ji cewa Falasɗinawa na ƙauracewa garin Khan Yunis sakamakon umarnin su fice daga gidajensu da gwamnatin Isra'ila ta yi. Za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan Lobi Stars ta fidda jerin sunayen 'yan wasanta na kakar shekara ta 2024 da 25. Kanin labarin kenan jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Than bin Salih da labaran. Yanzu sai ku gyara zaman ku domin cikakkun labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa ba mai alfarma sarkin musulmi ba ne yake da iko a tsarin mulkin ƙasar nan ya naɗa ko wane mutum a matsayin hakimi ko dagaci kamar yadda yake a tsarin mulki na 1999. Wannan batu ya fito ne ta bakin kwamishinan shari'a na jihar Barista Nasiru Binji a wajen sauraron ra'ayin jama'a da aka yi kan sabuwar dokar sarautu ta meladiya ta 2008 da ake so a gyara. Kwamishinan ya ce a ƙarƙashin sashe na 5 sakin layi na 2 na tsarin mulkin Najeriya, wanda yake da iko na naɗin hakimai shine gwamna koko ta hannun kwamishinoni ko mataimakansa. Don haka ice babu wata doka da ta ba wa mai alfarma sarkin musulmi iko ya naɗa wani a cikin hakimai kamar yadda yake a sashe na 76 na dokar sarakuna ta jihar Sokoto. Ce to amma yadda yake a wannan sashe shine ba shi sarkin musulmi bai da iko sai tare da izinin gwamnan da yake mulki. Don haka ya ce wannan sashe bai zo daidai da ainihin tsarin mulki da ake kai a cikin shi yanzu, ake aiki da shi a yanzu ba. Don haka ne ya zamo gyaran da ake so a yi shine daidai da tsarin mulki. Yanzu za mu sadu da wani masanin shari'a kuma babban lauya a Najeriya, wato Barista Mai Nasara Kogo, domin ya yi mana fashin baki akan bayanin da ya fito a wajen wannan zama na sauraron ra'ayin jama'a. Barista, barka da kasancewa tare da mu.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam barista. Na tabbata ka bibiyi abin da ya faru yau a zaman sauraron ra'ayin jama'a da aka yi a Majalisar Dokokin Jihar Sokoto.
A'a, ban bibiya ba, amma ina da sanin gundaren abin da aka yi.
To, abin da ya fito musamman muna magana ne inda muka faɗa a labaranmu yanzu cewa kwamishinan shari'a na jihar Sokoto ya bayyana cewa in an duba gyaran da ita majalisa take so ta yi shine daidai dawowa kan tsarin mulki, saboda sashe na 76 wanda shi ake so a gyara a dawo daidai da tsarin mulki. Kai me kake gani?
To, wato an baro shiri ne tun rani.
Na'am.
Domin tun 1976 lokacin da aka kirkiro da wannan tsari na ƙananan hukumomi.
Na'am.
Tun a wannan lokacin nan daraja da martaba da kima da girma wanda masarautunmu suke da shi yake tattantsala gudi-gudi.
Na'am.
A sashe na 21 na tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wajibci na hukumomi da kuma jama'a ƙasa dole mu girmama al'adunmu da tarihinmu da kuma yadda muke zamantakewarmu. Daidai da yadda sauran ƙasashe idan ka lura gaba ɗaya a ƙasar Ingila da ta rene mu da ƙasashe manyan-manyan irin su ƙasar China da sauransu suna girmama al'adunsu, suna girmama asalinsu, suna girmama sarakunansu.
Na'am.
To abu ne wanda yake ba a yi sa'a ba, domin abin da yasa na ce ba a yi sa'a ba shine al'amura da suke faruwa a ƙasar nan al'amura ne wanda yake kusan a arewa ne kawai wannan abin yake faruwa.
Kutun gwila da kulungwituwa da ke faruwa a zamanin yanzu, ƙoƙari ake a durƙusa masarautunmu da kuma darajar su. Amma idan muka yi la'akari da daraja musamman ta masarautar sarkin musulmi, to tana da bambanci da duk wani tanaje-tanajen tsarin mulki da duk wani tanaje-tanajen tsari na kowace masarauta, saboda ita masarauta ce wadda take ƙarfin ikonta ya kai ƙasashe ɗaya ƙasashe kamar guda 18. Idan muka ɗauki tarihi da asalinta, musamman ma muka ɗauki tarihi na shekara 220 da suka wuce, lokacin da aka yi jihadin Shehu Ɗan Fodiyo.
To mutane da yawa, barista, za su ji mamakin magana nan ta fito daga bakinka a matsayinka na lauya, tunda ana maganan bin doka ne.
Masarauta ce. Na'am. Abin da ya sa ne wannan magana, shi sarkin musulmi ba wai ya tsaya ne a matsayin sarki kawai na al'amuran da suka shafi addinin musulunci ba. Sarki ne wanda yake ya shafi shugabanci na al'amuran al'adu, na al'amuran tarihi, na al'amuran musulunci, abubuwa daban-daban. Domin idan kai la'akari da zaman shi na shugaba na ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, kai la'akari da shugabanci shi na shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci, kai la'akari kuma da girman rawanin shi na majalisar sarkin musulmi, wanda shi ne inda ya fito ya ce yau an ga wata, ba ma Najeriya ba, har wasu ƙasashe za su yi amfani da wannan su ga wata. Idan kuma ka duba baya, kai la'akari da sashi na 10 na tsarin mulkin Najeriya, wanda ya ce ba ruwan ma gwamnatin Najeriya da al'amura na addini, ko kuma babu addini na gwamnati. To idan kai la'akari da waɗannan, to lokaci ne da ya kamata mu ƙara mu waɗannan masarautu ɗin ƙarfi domin mu zare su ma daga sa hannu ko katsalandan na gwamnati. Tunda tsarin mulkin ya ce ba ruwan addini da kuma harkar gwamnati. Saboda haka abu ne na mai ƙoƙari mu bunƙasa su, ba don komai ba don mu muna da haƙƙi da za mu raya asali da al'adunmu da tsaftarmu da darajarmu da tarihinmu. Idan ka la'akari da yadda zamantakewar Najeriya take, idan ka la'akari da haka ka duba da kyau, to za ka ga duk wannan cin kashin sai dai a arewa ake yi shi. Ba a yi masarautu na ƙasashen kudu da masarautu na ƙasashen arewa maso tsakiya, ba a cika yi musu wannan abu ba.
To To tunda dai ba A barista, ina zuwa, tunda dai ba 'yan kudu ba ne ko 'yan wani wuri ne suka zo arewa suka ƙwace majalisun suke yi, ai 'yan arewan ne, to ba su san mutuncin kansu ba kenan?
To wannan shi ne. A'a, wato demokradiyya ko kuma shugabanci gaba ɗaya ko kuma 'yancin jama'a gaba ɗaya ana yin shi ne domin jama'a. Daidai da sashi na ɗaya na 14 sakin sashi na 1, wato sovereignty belongs to the people. Saboda haka duk wani abu da za a yi wanda ya shafi majalisar sarkin musulmi, to duk wuraren da majalisar sarkin musulmin nan ke da iko a kansu suna da haƙƙi su ma su tofa yawun albarkarsu. Magana da nake yi ita ce magana ce wadda take ta wuce farfajiyar majalisar dokoki ta jihar Sokoto. Mun yi sarkin musulmi, mai martaba sarkin musulmi, ƙarƙashin gwamnatin Sokoto yake. To amma duk da haka ƙarfin iko da ƙarfin girman inda masarautar shi ta kai, yana da haƙƙi duk wani wanda yake musulmi ko wanda yake ɗan arewa, to yana da haƙƙi shi ma a ba shi dama ya tofa yawun albarkashi a wannan harka.
To
Majalisa ce wadda take da muhimmancin ya kamata a ce ƙarƙashin gwamnatin tarayya take ma, saboda ikonta da kuma girmanta da yawan inda ƙasar ta tafi. To ta wuce maganar masarautar sarki, masarautar jihar Sokoto ta wuce.
Yanzu a ƙarshe, me shawararka ta inda za a samu mafita a wannan al'amari?
Shawara ta ya rage ga mutanen Sokoto. Idan mutanen Sokoto suka mika wuya, suka mika kai bori ya hau, to shikenan sun yi ma ɗaukakin jama'a musulmi na Najeriya da ɗaukakin jama'a mu na arewa da har ma da kudu, to sun yi masa sakiyar da bata da ruwa, domin abu ne wanda zai shafe mu gaba ɗaya, ba abu ne da zai tsaya ga jihar Sokoto ba. Saboda haka ina kira ga duk waɗansu waɗanda suke da ruwa da tsaki a jihar Sokoto su sani akwai alhakin waɗanda suke wajen Sokoto akan matakin da za su ɗauka, wala Allah mai nagarta ne ko kuma mara nagarta ne a wanda ya shafi wannan masarauta ɗin. Kuma yawun albarkar mu ko yawun Allah ya isa da za mu yi zai biyo su akan duk wani mataki da za su ɗauka a dangane da wannan masarauta mai ɗimbin tarihi kuma mai albarka.
To barista, muna godiya da ka samu dama ka tofa albarkacin bakinka kai ma a cikin wannan batu. Yanzu za mu ci gaba da labarai, mun gode.
To amin.
Hedkwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana har-haren bom na baya-bayan nan da aka kai a jihar Borno a matsayin wani yanayi da ya mayar da ƙasar nan cikin yanayin yaƙi.
Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron Manjo Janar Edward Buba ya fitar. Manjo Janar Buba ya bayyana cewa hari na farko a ranar Asabar ya faru ne da ƙarfe 3 na rana lokacin da wata 'yar ƙunar baƙin wake ta yi ɓadda kama a matsayin mabaraciya ta durfafi wani wajen biki a unguwar Maraba da Hausari tare da abin fashewa inda ta tayar da shi. Sai dai kuma bayan nan da ƙarfe 5 na yammacin ranar ne, yayin da ake ƙoƙarin kwashe mutanen da suka jikkata sakamakon harin farko zuwa asibiti domin samun kulawa, aka sake samun wata ta sake tasar da wani abin fashewa kusa da inda lamarin farko ya auku. A cewar Buba, sojojin nan suka nan take suka ayyana dokar hana fita a garin domin hana zirga-zirga. Sai dai yayin da sojojin da sauran jami'an tsaro ke tabbatar da dokar hana fitar ne, sai kuma aka sake samun wani abin na fashewa ya tashi. Ya ce hari na ukun ya shafi sojoji ne da ke ƙoƙarin tabbatar da dokar hana fita. Wata matar ce kuma ta kai harin, lamarin da ya hallaka soji guda da wasu sauran jami'an tsaro daban. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙulla yarjejeniya da gwamnatin ƙasar Saudiyya kan samar da abinci a ƙasar Saudi Arabia a lokacin da aka yi ta fatattakar a ƙoƙarin da ake na fatattakar yunwa a duniya. Ministan albarkatun noma na Najeriya Alhaji Abubakar Kyari ne ya bayyana hakan a shafinsa na X, yana mai cewa yarjejeniyar za ta baiwa ƙasar Saudiyya damar kafa kamfanin samar da kayayyakin aikin gona a Najeriya. Ya ce an cimma wannan matsayin ne a yayin taron ganawa da hukumomin ƙasashen biyu da suka gudanar a Najeriya. Baya da haka kuma Alhaji Abubakar Kyari ya ce ƙasashen biyu sun amince da ƙulla cinikayya ta jan nama da kuma waken soya. Najeriya ce za ta samar wa Saudiya tan 200,000 na jan nama a kowace shekara, yayin da za ta sayar mata da tan miliyan 1 na waken soya a duk shekara. Najeriya na cikin jerin ƙasashen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cikin masu fama da yunwa da kuma ƙarancin abinci. Ministan Ilimi Profesa Tahir Mamman ya ce gwamnatin tarayya ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ilimi a Najeriya ba. Ya bayyana haka ne a wani taron karrama Dr. Emeka Offor da matarsa Dr. Adaora Offor da Jami'ar Nsukka ta Najeriya da kuma Jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke Awka suka ba su lambar yabo ta digiri a fannin harkokin kasuwanci da zamantakewa. Ministan ya ce duk da cewa gwamnati ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen bayar da tallafin karatu, amma kuma akwai buƙatar mutane masu zaman kansu da masu hannu da shuni su yi koyi da abin da Mr. Offor da matarsa suka yi na yin gidauniyar tallafawa ilimi. Ya ce an ƙarfafa ma'aikatar da irin wannan karramawa saboda gwamnati ita ɗaya ba za ta iya ɗaukar nauyin dukkan ɗawainiyar ilimi a ƙasar nan ba. Hukumar kwastam ta kama makamai da harsasai da aka yi yunkurin shigowa da su Najeriya ta tashar ruwan Onne da ke jihar Rivers. Da yake ba da sanarwar yayin taron manema labarai, shugaban hukumar na ƙasa Adewale Adeniyi ya ce dakarun hukumar sun yi nasarar kama makaman ne tun ranar 21 ga watan Yuni na bana. Ya ce bayan tattara bayanan sirri, dakarun sun lura da wani babban kwantena da ya fito daga ƙasar Turkiyya wanda ke ɗauke da bindigogi 844 da kuma harsashai 112,500. Ya ƙara da cewa a ranar Lahadi da ma dakarun kwastam ɗin sun tare waɗansu kwantenoni guda takwas masu tsawon ƙafa 40 da aka niyyar kaiwa wani wurin daban na ajiya daga tashar ta Onne. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da sabon tsarin harajin harkokin da a turance ake cewa withholding tax da za a fara aiki da shi a ƙasar nan. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin tafiyar da kuɗaɗe da gyaran al'amuran haraji Mr. Taiwo Oyedele ne ya bayyana haka cikin shafinsa na X, inda ya ce A cikin kwanaki masu zuwa za a sa hannu kan wannan doka. Ya nuna cewa tun 1978 aka fito da tsohuwar dokar, wacce zuwa yanzu dai aka fahimci cewa tana buƙatar garan bawul. Allah ya yi wa mai ɗakin mataimakin gwamnan jihar Neja, Hajiya Zainab Garba, rasuwa yau Talata, 2 ga watan Yuli milada ta 2024. Gwamnan Neja Muhammad Umaru Bago ya aikewa mataimakin nasa Comrade Yakubu Garba ta'aziyya, inda ya bayyana rashin a matsayin babba, yana mai cewa murgayar rashinta bai tsaya kan iyalinta kaɗai ba, abu ne wanda ya shafi al'ummar jihar Naja baki ɗaya. Ya tabbatarwa Comrade Garba cewa ilahirin 'yan majalisar zartaswa ta jihar suna tare da shi a wannan lokaci na jarrabawa da ta same shi. Kuna sauraron labaran nan ne daga gidan talabijin na PMB TV da ke nan birnin tarayya Abuja, Najeriya. Yanzu za mu leƙa ƙasashen waje. Falasɗinawa na ta tserewa daga birnin Khan Yunis da ke gabashin Gaza bayan da sojojin Isra'ila suka bayar da umarnin mutane su fice daga garin. Mutanen da suka ɗaiɗaita na ta barin sansanonin da ke birnin ne ta ƙasa, wasu kuma a motoci. Mutanen sun ta ficewa daga asibitin European da ke yankin, duk da cewa sojojin Isra'ila sun ce ba su bayar da sanarwar mutane su fice daga asibitin ba. Ana ɗaukar wannan umarnin ficewa a matsayin wata alama da take nuna cewa sojojin na Isra'ila za su iya kai hari kenan su shiga wurin da ƙarfin tuwo. Isra'ila ta sake zargin ƙungiyar Hamas da yin amfani da farar hula a matsayin garkuwa. An lalata akasarin birnin na Khan Yunus sakamakon farmakin da sojan Isra'ilan suke kaiwa tun farkon wannan shekara. Jamhuriyar Nijar ta fara tattaunawa da Jamhuriyar Benin game da takaddamar kan iyaka da ta kawo tarnaƙi a fitar da man Nijar daga bututun da kamfanin China yake ginawa ta cikin Jamhuriyar Benin. Kafar yada labaran ƙasar Nijar Télé Sahel ta ruwaito cewa shugaban mulkin soji na Nijar a Yamai ya amince da tsarin kafa hukumar haɗin gwiwa da nufin maido da alaƙarsu, tare da ba da tabbacin cewa tsaro, abin da zai kai ga dawowar kyakkyawar dangantaka da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Lamarin ya zo ne bayan da tsofaffin shugabannin Benin Boni Yayi da Nicéphore Soglo suka kai ziyara birnin Yamai watan da ya gabata na Yuni a ƙoƙarin sassauta tashin hankalin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Alaƙa tsakanin ƙasashen na Nijar da Benin Republic ta yi tsami tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a Nijar a Yulin milada ta 2023. Lamarin ya ƙara muni a watan Mayu bayan da Benin ta hana Nijar yin amfani da tashar jirgin ruwanta wajen fitar da ɗanyen mai. Shugaban ƙasar Amurka Biden ya yi Allah wadai da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yi na cewa tsofaffin shugabannin ƙasar, ciki har da Donald Trump, suna da kariya 'yar takaitacciya daga gurfanar da su a gaban kotu akan aikata wani mugun laifi. Da yake mayar da martani game da hukuncin kotun kolin a fadarsa ta White House, shugaban na Amurka Mr. Biden ya ce hukuncin karen tsaye ne ga tsarin nan da doka ta yi aiki akan kowanne mutum. Mr. Biden ya ce a yanzu wannan hukunci zai ƙarfafa wa Donald Trump gwiwa ya yi ta duk abin da yake so gaba gadi. Shi kuwa tun da farko tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana hukuncin ne a ranar Litinin a matsayin wata babbar nasara ga dimokuraɗiyya. Rinjayen alƙalan kotun ta Amurka ya zartar da cewa shugaban yana da rigar kariya akan abubuwan da ya yi na hukuma, amma kuma ba shi da kariya akan waɗanda ya yi ba na hukumar ba. Sannan suka mayar da batun ga alƙalin da zai yi shari'a a kai. Wannan hukunci a yanzu zai ƙara haifar da wani jinkiri a kan shari'ar Donald Trump ta zargin da ake yi masa na ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2020 wanda ya baiwa Biden nasara. Rasha Ta yi ƙirarin lalata jiragen saman yaƙin Ukraine guda biyar a wani harin da ta kai wani sansanin sojin saman ƙasar, wanda zuwa daidai lokacin da Kiev ke dakon isowar ƙarin wasu jiragen daga ƙasashen Turai ƙirar F-16. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Rasha ta wallafa a shafinta na Telegram, ta ce ta yi amfani da makami mai linzami ne wajen kai harin kan sansanin da ke birnin Mirgorod da ke nisan kilomita 150 daga iyakar Rasha. Tun a ranar Litinin ne dai dama waɗansu kafofin yaɗa labarai na Rasha da Ukraine suka sanar da labarin na kai wannan hari wanda ya yi cikin Ukraine. Sai dai kuma rundunar sojojin Ukraine ta ƙi cewa komai game da wannan hari. Wasu majiyoyi daga rundunar sojin Ukraine sun ce Kiev ta tafka asarar waɗansu muhimman kayayyaki, inda wasu kwamandojin rundunarsu na ƙasar suka nuna fushinsu kan yadda aka aje jirage a fili ba tare da samar musu wadataccen tsaro ba. Yanzu zan je filin wasanni kuma. Yanzu zan miƙa ku ga wakilinmu na wasanni Rilwan Musa Gawu domin kawo mana yadda ake ciki a duniyar wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars ta ce tana shirye da fara gasar Nigeria Professional Football League, inda za a fara fafata ne a watan Agusta na wannan shekarar. Wannan matakin ya zo ne bayan rahotannin da sakataren ƙungiyar Suswan Tarhemen ya bayyana wa manema labarai, inda ya ce ƙungiyar Lobi Stars ɗin za ta fara wasan atisayi ne a ranar 15 na wannan watan da muke ciki, inda ta ce za su fara da rajistan 'yan wasa da kuma atisayi a yayin da suke shirye-shiryen shiga gasar bana. Sun bayyana sunayen jerin 'yan wasa da za su buga a gasar Premier League na wannan kakar, inda a cikinsu akwai Abdullahi Jimo, Asaka Daniel, Oriya Joseph, Emmanuel Daniel, Kwambe Solomon, Akilu Monday, Madu Christian, John Lazarus, Chinedu Sunday. Sauran sunayen sun ƙunshi Tsewon Moses, Victor John, Oji Kalu, Kuma Gasur, Tiza Samuel, Wahid Adebayo, Telumon Timothy, Amodu Liman da kuma Imenga Barnabas. A cikinsu kuwa akwai Etim Paul, Odinaka Francis, Sebi Benedict, Ole John Mark da Alawo Dambani, Ogabo Stanley, Ona Peters da kuma Taisor Ruben. Kungiyar Ikorodu City na jihar Eko ta yi watsi da rade-radin da cewa za su sai da tikatinsu na buga gasar Nigeria Professional Football League da za a fara bugawa a watan Agustan bana. Daraktan wasanni na kulob ɗin mai suna Tobi Adepeju ya fito da bayani a shafinsu na yanan gizo. Kungiyar Ikorodu United dai tana ciki ɗaya daga cikin kulob guda huɗu da suka shiga gasar Premier na bana, wanda ya hada da Nasarawa United, Beyond Limit da kuma El Kanemi Warriors, wanda ta lashe kofin FA Cup da aka buga a satin da ta gabata, inda suka mai gurbin Sporting Lagos, Heartland FC, Doma United da kuma Gombe United, wanda suka fada a gasar rukuni na biyu. Kasar Portugal da Cristiano Ronaldo sun shiga rukunin wasan dab da ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2024, wanda za su fafata ne tsakaninsu da ƙasar Faransa a ranar Juma'a da za ta zagayo, inda a gasar Copa America kuwa Brazil da Uruguay sun samu damar shiga rukuni na 'yan 16 a gasar cin kofin Copa America ɗin wanda ake fafatawa a ƙasar Amurka, Canada da kuma ƙasar Mexico. Duka-duka dai labaran wasannin kenan. Ridwan Musa Gau, labaran
An gaishe ka Rilwano da labarin wasanni. Yanzu zan mai da ku ɗakinmu na labarai domin samun hasashen yanayi.
Ƙarshen labarin kenan, sai tashin muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta fayyace cewa ba mai alfarma sarkin musulmi ke da haƙƙin naɗan hakimai a ƙarƙashin tsarin mulki na 1999 ba. Sannan kuma kun ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi wa al'ummar jihar Borno ta'aziyar rashin da aka samu sakamakon fashewar bam da aka yi a na ƙunar baƙin wake a Gwoza. Sannan kuma kun ji cewa Falasɗinawa na ƙauracewa garin Khan Yunis sakamakon umarnin su fice daga gidajensu da gwamnatin Isra'ila ta bayar. Kun ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars ta fidda jerin sunayen 'yan wasanta na kakar milada ta 2024 zuwa da 25. Duka-duka nan muka zo ƙarshen labaran a daren yau. Wassalam.